Tantiranci Sabon Salo, kashi na biyu. Zubi kuwa na zaune a falo tun ɗazu, tana ta famar matsar ƙafa, ta ji ana knocking, sai kuma aka turo ƙofar. Ɗago da kanta tai suka yi ido huɗu da Isham. Ihun murna ta saki tare da tasowa da sauri, ta ce, "Oyoyo my baby, tun ɗazu nake jiran ka fa," ta faɗa tana ɗan hararar shi, sai kuma ta ɗan shagwaɓa fuska, ta ce, "Nan ɗina da nan sai ƙaiƙayi suke min." Ya kalli guraren da take nuna mishi, sannan ya dawo da kallonsa akan fuskarta. Ya kalle ta sosai, ya ga tsantsar sha'awa cikin idanunta, ya ce, "To karki damu sweet love, ai gani ko, zan sosa miki su duka," ya faɗa yana ɗora hannayensa saman nonuwanta. Ya tambaye ta, "A fara da nan?" Ɗaga masa kai ta yi alamar e. Ba ɓata lokaci ya fara yamutsa mata su yana jin taushinsu. Lif ta yi a jikinsa tana jin daɗin yadda yake mata, don a yanzu jikinta yake shafawa ta ko'ina. Ƙafafuwanta ta ji sun kasa ɗaukar ta yayin da ya haɗa bakinsu waje ɗaya. Ai daga nan kam labari ya sauya. Isham ya kwantar da ita kan kujera, ya kuma bi ta da rumfa. Sun jima suna cin juna a falon, sannan suka sama wa kansu natsuwa. Bayan komai ya lafa, Isham ya kalli Zubi cikin begenta da santa, ya ce, "Zubin daɗina." Daga kwancen da take a ƙirjinsa ta ɗago ta kalle shi, ya ce, "Don Allah ki amince min mu yi aure, kin ga za mu fi jin daɗin abin da muke yi, please tawan." Ta mayar da kwanciyarta a kan ƙirjin nasa, kana ta ce, "To kar ka damu, ai ko yanzu kamar matarka nake baby na, ba gashi ina yi maka komai ba?" Ya ce, "Eh haka ne, amma gaskiya ina tsoron rasa ki wata rana, ni dai kawai ki amince min." Zubi ta ce, "Okay, don't worry my baby, aure dai ko?" Ya girgiza mata kai, ta ce, "To ka ɗauka kamar an yi an gama," ta faɗa tana murmushi, sai kuma ta ci gaba da cewa, "Amma ba yanzu ba, sai mun ƙarasa karatu." Ya yi shiru yana kallon ta, kana ya ce, "Amma ki bari a yi mana baiko please, kin ga shikenan idan kika gama karatun sai mu yi auren ko?" Murmushi ta ce, "To shikenan, ba damuwa," tare da miƙewa ta shiga bedroom don ta yi wanka. Shi ma bin ta yi suka yi wankan tare. Kana suka fito tare da barin gidan gabaki ɗaya. Nijar, masarautar Agadas. Wata kyakkyawar dattijuwa ce ke tafiya cikin isa da taƙama, kuyangi na take mata baya. Duk inda ta gitta sai kuyangi da barori sun zube a gabanta suna kwasar gaisuwa, ita ko tana amsa musu cikin mutuntawa da murmushi ɗauke a kan fuskarta. Wani tangamemen falo ta shiga, mai ɗauke da manyan kujeru set uku. A nan kuyangin suka tsaya, ita ko ta ƙarasa ciki. Wani falon ta sake shiga, direct bedroom ɗin falon ta shiga tare da sallama. Wani dattijo ne ke kishingiɗe a kan wata kyakkyawar kilisa, ya ɗago yana kallonta tare da amsa mata sallamar. Shigowa ta ta zauna kusa da kyakkyawan dattijon, ta ce, "Barka da yamma mai martaba." Ya yi murmushi sannan ya ce, "Yauwa barka 'yar aljanna, kin fito?" Ita ma ta yi murmushi ta ce, "E, na fito ranka ya daɗe, akwai abin da kake buƙata ne?" "A'a, bana buƙatar komai a yanzu, face Habibatu na." Murmushi ta ƙara yi tana sunkuyar da kanta ƙasa, sannan ta ce, "Ai ga ta kusa da kai angon Habibatu." Shi ma murmushin ya sake yi mai sauti, cikin dattako ya ce, "Masha Allah, na koyi farin ciki da hakan. Yau kin yi waya da 'yar gidanki kuwa?" "Eh, na yi magana da ita, amma ta ce ta kira ka bata samu ba." "To shikenan, babu damuwa, zan kira ta da kaina." "To kawai Fulani Habiba ta ce, kana ta tashi ta shiga yi wa mijinta abin da yake buƙata. Galadima ne zaune a falonsa, shi ma shi da matarsa Larai da ‘yarsu Bilkisu. Kallon Larai Galadima ya yi, kana ya ce, "Madam, bari na je fada, na san sarki yana gab da fitowa, don akwai abin da ya sa ni ina so na aiwatar da wuri." "To a dawo lafiya," ta faɗa a ɗan shagwaɓe. Shi ko bai ko kula da abin da ta yi ba, ya yi ficewarsa. Kallon Bilkisu Larai ta ce, "Ki kira min yayanki." "To," ta ce ta fita, ba jimawa ta dawo. Ta ce, "Ya ce gashi nan zuwa mama." Ko zama ba ta yi ba wani kyakkyawan saurayi ya shigo. Kana ganin shi kaga asalin buzu. Ya zauna ya ce, "Gani mama." Ta ɗan numfasa kana ta ce, "Jafar, ya zancen da na yi ma akan yarinyar nan?" Ya ce, "Yana nan mama, wani abu ya faru ne?" Ta ce, "A'a, kawai ina so ka yi saurin yi wa mahaifinka magana, saboda ya samu mai martaba da zancen kar a samu matsala. Ka ga dai yadda suka mai da mahaifinka kamar wani bawa, idan ka aure ta komai zai zo da sauƙi, tunda ita mace ce ba za ta iya sarauta ba, amma dole a bawa mijinta, kuma shine burina yanzu a duniya, ka gaji wannan masarautar, saboda haka kar ka yi wasa da zancena."
Larai ta ƙarasa zancen tana nuna muhimmancin maganarta. Jafar ya ce, "Shi kenan mama, zan yi yadda kika ce insha Allah." Ta ce, "Yauwa, Allah ya maka albarka." Ya ce, "Amin mama." Wani ɓangare daga cikin masarautar, wata mai suna Zuwaira ta ce, "Kin san me za a yi? Mu bari idan za ta dawo daga yawon barbaɗarta, mu sa a ɗauke ta a hanyar dawowa, kowa ya huta." Numfasawa mai babban ɗaki ta kana ta ce, "Ba haka za a yi ba, ko dai mu ce wa Malam Jatau ya haukatar da ita kawai, don idan aka sace ta, sarki zai sa a binciko ta a duk inda take, kuma zai shiga damuwa sosai, kin ga an yi ba a yi ba kenan." Kuma fa haka ne, amma ina ga fa abin ba zai yiwu ba, saboda ranar da muka je da fari, lokacin da muka ce so muke ta zama tambaɗaɗɗiya, kin san fa cewa ya ba zai yiwu ba, sai dai a yi wani abin daban aka yi wannan. Yanzu kina ga hakan zai yiwu kuwa? To idan ba zai yiwu ba ai sai mu canza shawara. To shi kenan, amma wallahi in ba ganin bayan shegiyar yarinyar nan mai kama da aljannu na yi ba, hankalina ba zai kwanta ba. Ni ma haka nake ji Allah, kawai mu jira lokaci. To shi kenan, za mu gani. Barin zancen suka yi kana suka shiga wata hirar daban. Najeriya, a ɓangaren Sulaisha kuwa, zaune take tana shan kayan itatuwa a falonta. Wayarta da ke gefe ta fara ringing, ta ɗauka tare da karawa a kunne. Ta ce, "Ina jin ki Samira, ya aka yi ne?" Ta ce, "Na zo hotel ɗin ban gan shi ba, kuma kin san ban da contact ɗin shi." "Ok, bari na turo miki," ta faɗa tare da katse wayar. Nan take ta tura mata nambar Din ɗin. Nambar na shigowa wayarta ta kira shi. Ta gaya mishi tana bakin ƙofar room 9 ɗin. Aiko cikin zaƙuwa ya taso ya buɗe mata ƙofar. Yana wani lasar baki kamar wani maye. Samira ta shiga tana ƙarewa ɗakin kallo. Kana ta juyo cike da bariki ta kashe mishi ido tare da kai hannunta saman na'urarsa. Ɗan shan yaji Din ya tare da duƙewa, dan yanda ta tafke ta ɗin da mugunta ta yi. Ɗago da kai ya sakar mata murmushi. Ita ko Samira bakin gado ta zauna. A ranta tana faɗin, "Wannan na san yadda zan yi da shi, don wannan ƙaramar halittar tasa ba za ta ishe ni ba." Jin hannun Dina kan nonuwanta ya dawo da ita daga tunanin da take. Murmushi ta masa tana ƙarasa cire rigarta. Ta sakar mai nonuwanta gaba ɗaya. Ruɗewa Din ya yana ganin manyan nonuwa a bayyane. A ransa ya ce, "Gaskiya big girl ta iya zaɓe, wannan aiko za ta fita da kaɗan ne." Dan ya shiga yi da nonuwan yana matsar su san ran shi tare da shan su kamar wani jariri. Ita ko sai ƙara banƙarewa take, don ba laifi ya iya sarrafa nonon mace. Sai da ya sha su sosai kana ya yo ƙasanta, ba inda bai lasa ba a jikinta. Daga ƙarshe dai ta kama na'urar tasa tana mai wani irin sha. Ko minti 5 ba ta yi ba, ya fara gurnanin sauke lodin da yake fama da shi. Samira na ganin zai sauke sha bakinta, aiko ta saurin janye bakin nata. Yana gamawa kuwa ya faɗi sai bacci. Samira ta ce, "Na shiga uku, me zan gani haka?" Kallon baka isa ba Samira ta mishi, kana ta ce, "Na san za a yi haka, shi yasa na ƙi baka damar ka shige ni ai, da yanzu a kaina za a yi hakan, ko cikakken minti 5 baka yi ba, kawai ka tada min kwaɗayi ka bar ni da wahala, ai wallahi ba za ta yiwu ba." Ta faɗa tare da shigewarta bathroom ta yi wanka, kana ta fito ta shirya tsaf, kai ka ce ba abin da ya faru, tare da ɗaukar duk wani abu nata. Tashinsa ta shiga yi inda ya tashi da ƙyar, ta ce ya sallame ta za ta tafi. Cikin magagin bacci ya janyo wata loka da ke gefen gadon. Ya fiddo da kuɗi bandir biyu 'yan 500-500 ya bata, tare da kuma kifuwa kan gadon. Ita kam ɗaukar kuɗinta ta yi ta fice abinta, tana faɗar, "Kai ka jiyo." Ta bar shi nan kwance ta yi tafiyarta. Abuja, Najeriya. Tsaye yake bakin madubi ɗaure da tawul a ƙugun shi, ya kai har ƙasa. Kana ga wani ɗan ƙarami a hannun shi, yana goge lallausar sumar kansa. Sai da ya gama abin da yake yi tsaf a wurin, sannan ya je gun kayan shi, ya fidda wata tsadaddiyar shadda milik, ta kuwa sha ɗinkin zamani sosai, sannan ya ɗauko wata golden alkyabba. Boxers ya fara sawa sannan ya zama tawul ɗin. Sai da ya gama sa kayan duka, kana ya dawo gaban madubin, ya fesa turaruka masu ƙamshin daɗi, sannan ya ɗora hiramin shi fari ƙara kan lallausar sumar kansa. Bayan ya gama daidaita kanshi, ya sa ɗan siririn medical glass a kyakkyawar fuskarsa, sannan ya ɗaura wani agogo mai ɗaukar hankali a tsintsiyar hannunsa. Ɗaya daga cikin takalmansa ya sa, sannan ya fito. Masha Allah, ya fito sak balaraban shi. Sheikh Jalaluddin Abdulrahman Kafiya kenan. Sheikh Jalal yana da wata ɗabi'ar da shi kanshi mamakin kanshi yake.
Shi mutum ne mai kunya da kawaici, domin shi kanshi kunyar kanshi yake ji. Sheikh Jalal ko wanka zai yi baya cire kayan shi duka. Zai bar boxers ɗin shi ne, idan ya ƙara wankan ya ɗaura tawul mai tsayi, kana ya cire boxers ɗin a cikin tawul, sannan zai ƙara wanke jikin shi kafin ya fito. Shi kanshi ba zai iya tuna lokacin da ya ga tsiraicin jikin shi ba tun bayan girmansa. Tako yake yi cikin izza da aji, tako irin na waɗanda addini ya ratsa, imani da hasken Alƙur'ani gami da haiba sun bayyana akan fuskarsa. Tafiya yake a hankali har ya ƙarasa babban falon gidansu, inda ya samu Momi da su Latifa zaune suna jiran saukowarsa. Zama ya a falon tare da gaida mahaifiyar shi, ta amsa cikin so da kulawa, ƙannensa ma suka gaida shi ya amsa musu. Ƙur'aninsu suka buɗe, kowa ya fara bitar inda ya tsaya, ɗaya bayan ɗaya sai da duk suka gama biyawa, kana ya yi musu ƙari, sannan ya yi wa mahaifiyar shi sallama zai fita. Mama ta ce, "Babana." Ya ce, "Na'am mama," tare da juyowa da sauri ya fuskance ta. Ta ce, "Malam ya turo ɗazu yana neman ka, in ka samu lokaci ka je, mai yiwuwa za ku yi wata magana ce mai mahimmanci." "To momi na, zan je insha Allah, yanzu za mu je ɗauko Abba ne, jirgin su ya kusa sauka." Ta ce, "To shi kenan, ba damuwa, a dawo lafiya." Ya ce, "Allah ya sa momi na." Su masu Latifa a dawo lafiya suka masa, sannan ya fita. Inda ya samu escort ɗin shi na jiran shi. Yana shiga mota Sauban na ƙarasowa shi ma. Shiga ya suka ɗau hanyar filin jirgi. A ɓangaren su Laisha kuwa, antin ƙamshi fitowa ta cikin takunta mai ɗaukar hankali, shigar ƙananun kaya ta kamar dai yadda ta saba. Sai wani figigin mayafi da ta yafa. Kayan sun wani kama mata jiki sosai, duk takun da za ta yi sai jikinta ya motsa. A haka ta shiga motar ta ta mata key, ta fito daga cikin gidan nata. Ba inda ta nufa sai wata babbar jami'a da ke a ƙasar nan. Tana shiga harabar makarantar, ta tsinkayo dandazon matasa wuri ɗaya, sai hayaniya ake. Fita ta yi cikin takunta na ƙasaitattun mata, ta dumfari wurin.